من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله لا يحصى له عدد ولا يحيط به الأقلام والمدد، حمدا كثيرا دائما أبدا في السر والجهر كما ينبغي لعظيم سلطان ربنا تعالى، كما لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء، وهو الذي يرى مد البعوض جناحها في ظلمة الليل البهيم الأليل، ويرى مناطع عروقها في نهرها والمخ في تلك العظام النحال. والصلاة والسلام على الرحمة المهداة ونعمة المزداة نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه، منهم أبو بكر الصديق السابق بما وقر في قلبه من الإيمان، وعمر معز الدين بقوته وقهره، وعثمان ذي النورين الصابر في حلوه ومره، وعلي بن عمه وصهره، وعلى سائر أصحابه مصابيح الدجى ومن تبعهم بإحسان وقتفى أثرهم وسار على نهجهم إلى يوم الدين. فاللهم اجعل كل أعمالنا وأقوالنا خالصا لوجهك الكريم، ولا تجعل للشيطان فيه حظا ولا نصيبا، وارزقنا خير الآخرة والأولى. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah mai komai mai cikakken iko, wanda ya raya mu a cikin wannan yammaci na Asabar 21 ga watan Sha'aban, bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina na shekara ta 1440, wanda ya daidai da 27 ga watan Afrilu shekara ta 2019 miladiya. Allah ya ƙara raya mu a cikin wannan masallaci na Almanar don gudanar da muhabara da ake yi ƙarshen kowace wata ta addinin Musulunci. Kamar yadda 'yan uwa suka samu sanarwa a kafafen yada labarai da social media cewa baƙonmu na wannan wata shine a Sheikh Muhammad Amin Ibrahim Daurawa, hafizahullahu ta'ala. Wannan shine wato a cikin taken muhadarorin da ake yi a cikin wannan masallaci na Almanar mai tarin albarka, a muhadara ta 21, 20, muhadara ta 20. Kuma malam ghaniyun an ta'arif, baya buƙata a ce an arrafa shi. Amma kaɗan daga ciki, malam shine kwamandan Hizba na Kano, kuma shine babban limamin masallacin Ansaru Sunna na Kano, kuma har ila yau shine shugaba ciyaman na Darus Sunna Annabawiya Foundation na Kano. Malam baya bukatan a ce an arrafa shi saboda gudunmawar da malam yake badawa na sunna da addinin Musulunci. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a cikin wannan muhadara mai taken haƙoƙin maƙwabta, wanda malam zai gabatar da shi insha Allahu subhanahu wa ta'ala. Makon da ya gabata mun samu Malam Lawal Abbakar wanda ya zo nan ya gabatar mana, kuma sai Allah ya azurta mu da malam wanda malaminsa ne, malamin da ya shuɗe ɗalibi ne ga malam. Saboda haka malam ya tafaddal mashkuran ma'juran. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a cikin bayanan da malam zai gabatar.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda muka ji daga mai gabatarwa, yau muna yammaci ne na Asabar wanda ya zo 21 ga watan Sha'ban, hijira 1440, 27 ga watan 4, 2019. Muna godewa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya raya mu har muka ga wannan lokaci. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ayyukanmu ya kuma gafarta zunubanmu. Wannan wata da muke dab da mu shiga, watan samun rahama ne, watan ‘yanci ne daga wuta, watan samun alkhairi ne, watan tsira ne daga wuta, wata ne da Allah yake raba rahama, wata ne da Allah yake yin shela, ina masu alkhairi ku gabato, ina waɗanda ba sa nufin alkhairi ku yi baya-baya. Muna fata rahamar da Allah zai raba da wacce yake rabawa, Allah ya sa muna ciki. Waɗanda Allah yake musu gafaran zunubansu, ya ɗaukaka darajarsu, ya musu alkawarin shiga aljanna, Allah ya sa da mu a ciki. Allah kuma ya zauna mana da ƙasarmu lafiya, ya ƙara inganta mana harkar tsaro da harkar tattalin arziki. A maudu'in da wannan masallaci mai albarka ya nemi a gabatar shine haƙƙin maƙoci a kan maƙocinsa a cikin addinin Musulunci. Wannan maudu'i an yi tunani ƙwarai da gaske da aka sanya shi, domin addinin Musulunci ayyukansa gaba ɗaya suna cikin babuka ne guda huɗu. Akwai babin aƙida, abubuwan da Allah yake so mu ƙudire a zuciyarmu. Akwai babin ibada, abubuwan da Allah yake so mu aikata a matsayin ibada. Akwai babin mu'amala, mu'amalar zamantakewa. Kowane abu da ka gani a duniyan nan akwai yadda Musulunci ya tsara yadda za a yi mu'amala da shi. Sannan na huɗu akwai babin akhlaq, babin halayya da ɗabi'o'i da halaye na gari da Musulunci yake so mabiyansa su kwaikwayi irin waɗannan halaye daga koyarwar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To addinin Musulunci haka ya kasa abubuwan, duk abin da zaka aikata ba zai fita daga ɗayan waɗannan abubuwan guda huɗu ba. Amma malamai don kai tunani ka yi hange, suka ce ka wa kanka tambayoyi guda bakwai, kuma ka san kana fuskantar wasu tambayoyi guda bakwai, kuma kana da wasu matakai guda bakwai. Waɗannan abubuwa guda 21 ya kamata mutum ya mai da su kullum a cikin ƙwaƙwalwarsa yana tuna su. Na ɗaya, ka tambayi kanka, wane ne ya yi ni? Na biyu, ka tambayi kanka, ni wane ne? Na uku, ka tambayi kanka, me yasa ya yi ni? Na huɗu, ka tambayi kanka, a ina nake? Na biyar, ka tambayi kanka, me nake yi? Na shida, ka tambayi kanka, daga nan ina za ni? Na bakwai, ka tambayi kanka, me zai faru a inda za ni?
Idan waɗannan tambayoyi guda bakwai amsarsu ta zama kamar haka: ni waye? Ni mutum ne. Waye yi ni? Allah. Me yasa ya yi ni? Don bauta masa. A ina nake? A duniya. Me nake yi? Ya rage kowa ya san me. Ina za ni? Lahira. Me zai faru a can? Fariƙun fil jannati wa fariƙun fis sa'ir. Hatsarurrukanka guda bakwai: akwai mutuwa, akwai kabari, akwai siraɗi, akwai mizani, akwai sikeli, akwai wuta, akwai aljanna. Tambayoyinka da suke jiranka guda bakwai, akwai uku a kabari, akwai huɗu a gaban Allah. Na kabari: man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. Na gaban Allah: la tazulu qadama abdin hatta yus'ala an arba'in, an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, wa an ilmihi fima amila bih, wa an umrihi fima afnahu, wa an jismihi fima ablahu. Za a ma tambaya bakwai, ba a zo gurin ba tukunna shi yasa, amma ana tafe cewa a cikin kabari za a maka tambaya uku, sannan za ku tsaya kai da Allah ba kowa ya maka tambaya huɗu. Wannan na ukun mala'iku ne za su yi, waɗancan hudun kuma Allah ne zai yi da kansa. Mala'iku za su tambaye ka man rabbuka? Amsa daidai shine rabbi Allah. Allah ya ba mu ikon amsa. Wato ba mai adalci irin na Allah, zai maka tambaya kuma ya baka amsa. Wa man nabiyuka? Waye annabinka? Amsa daidai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa ma dinuka? Amsa daidai diniwal Islam. Inna dina inda Allahil Islam. Waɗancan hudun, an malihi min aina tasabahu wa fima anfaqahu. Ya kai ka tara kuɗi, ya kai ka kashe. Hanyar tari daban, hanyar kashewa daban. Wani ya tara ta hanya mai kyau, ya kashe ta hanya mai kyau. Wani ya tara ta hanya mara kyau, ya kashe ta hanya mara kyau. Wani ya tara ta hanya mai kyau, ya kashe ta hanya mara kyau. Wani ya tara ta hanya mara kyau, ya kashe ta hanya mai kyau. Da ka percentage ɗin da ake bayarwa a hanyar tarawa da wacce ake bayarwa a hanyar kashewa, shi za a haɗa point ɗinka a ga kuma rahama Allah ta lulluɓe ka. To sai a shiga tambaya ta biyu, an ilmihi fi ma'amila bi. Wai ma ka je makaranta? Sai an tambaye ka kayi karatu? Saboda aya farko a cikin aya 6,036 Allah ya sauka wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ayoyi biyar ɗin farko ca ta iqra'a. So da haka wannan addinin bai ma yadda da rashin karatu ba. Wajibin ne dini, tilas ne ka je makaranta. Kuma dan a nuna maka karatu ana fara shi daga kowane lokaci, sai aka fara yi wa annabi annabta daga shekara 40. Kenan ko ka shekara 40 ya kamata ka je makaranta, in ka ƙara wata 40 ɗin ka je makaranta, in ka ƙara wata 40 ɗin ka je makaranta. Saboda Allah ta yi iqra. Kalmar iqra fi'il amrin ne, umarni aka baka kai ta karatu, kai ta karatu haka mutu. So da haka sai an tambaye ka kayi karatu? In ka ce eh na yi, sai a tambaya ta biyu, kayi aiki da shi? Wata sabuwa kenan. In ka ce na yi aiki da shi, sai a ce don Allah kai? In ka ce don Allah ne, an gamsu kuma don Allah kai, sai a ce akan sunna kuma kai. Da haka mai risala ya ce karatu ba shi da amfani sai an yi aiki da shi, aiki da shi ba da amfani sai an yi don Allah, yi don Allah ma ba zai amfana ba sai an yi akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka waɗannan su ne matattakala guda huɗu: karatu, Aiki da shi don Allah akan sunna. Allah ba mu dacewa. Sai a tambaye ka kuma shekarunka ya kai ka ƙarar da su, me kai ta yi, me kai ta yi shekara 50, 60, 70, 80, to me kai ta yi haka kai shekara 80? Kowace rana kana cinye minti 1440. A kowane minti ɗaya za ka iya cewa la ilaha illallah sau 60, kuma ƙwaya ɗaya ake so ta tsira da kai ranar alkiyama. Su da ya aka kai mintunanka suka ƙare, awanninka suka ƙare, kwanakinka suka ƙare, makonninka suka ƙare, watanninka suka ƙare, shekarunka suka ƙare, kana me? Ta ka ce ka manta, lahira duk komai tuno shi ake. Yau mai tazakkarul insanu ma sa'a. Sannan sai a tambaye ka jismihi, jikinka ya kai ka tsofar da shi, wace irin wahala kai ta yi har jikinka ya tsufa, ya yi wik, ya sanyi da makamantansu. To duk waɗannan abubuwa muna roƙon Allah ya ba mu dacewa a cikinsu, dan abin ba ƙarfi ba ne, hikima ce daga Allah da gamdakatar. Don haka a cikin babin mu'amala, topic ɗinmu yana cikin babin mu'amala ne, ba a cikin babin aƙida ba ne, ba a cikin babin ibada ba ne, a cikin babin mu'amala ne da al'akhlaqul hasana, mu'amalar zamantakewa. Waɗanda suka kewaye ka, waɗanda suke da haƙƙi a kanka, akwai misali iyaye. Kagan an ce a yi bayani akan haƙƙin iyaye ko haƙƙin ‘ya'ya akan iyaye, shi ma babi ne na mu'amala. Idan an ce a yi bayani akan haƙƙin matakka a kanka da haƙƙinka akan matakka, to shi ma babi ne na mu'amala. Idan an ce a yi magana akan haƙƙin ‘ya'ya akan iyaye da haƙƙin iyaye akan ‘ya'ya, shi ma babi ne na mu'amala. Idan an ce a yi bayani akan haƙƙin ‘yan uwa a kanka, ‘yan uwanka, da haƙƙinka akan ‘yan uwanka, shi ma babi ne na mu'amala. In an ce a yi magana akan haƙƙin maƙotanka a kanka da haƙƙin da maƙota suke da shi kake da shi a kansu, babi ne na mu'amala. In an ce a yi bayani akan haƙƙin musulmi akan musulmi da haƙƙin ɗan uwansa musulmi a kansa, babi ne na mu'amala. In an ce a yi bayani akan haƙƙin waɗanda ba musulmi ba, waɗanda ko dai ƙasa ta haɗa mu ko ciki ya haɗa mu, don ba dole ne babanka sai ya zama musulmi ba, ba dole sai babanka ta zama musulmi ba, ba dole sai wanka ko ƙaninka ko yaka ko ƙanwarka ta zama musulmi ba. Allah yana iya fitar da musulmi da wanda ba musulmi ba a cikin ciki ɗaya, ba ma wai a ƙasa ɗaya ba. Kuma in ya fidda ku a ciki ɗayan nan, yana son ku kuma kula da haƙƙin bambancin nan kuma ku zauna lafiya. Kuma Allah yana iya fitar da haƙƙi, ya fitar da musulmi daga jikin wanda ba musulmi ba, ya zama mahaifin mutum ba musulmi ba ko mahaifiyarsa ba musulma ba, kuma haka Allah yake so a rayu da ita ba musulman ba, kuma a bata haƙƙin haihuwa ko da bata musulunci. Duk wannan misalin sa yana Ƙur'ani ko? Akwai misalin Annabi Ibrahim da babansa Azara, akwai misalin Annabi Nuhu da ɗansa, akwai misalin Annabi Lutu da matarsa, akwai misalin Annabi Nuhu da matarsa, akwai misalin wa Fir'auna da matarsa. Tun an ce kuma a yi bayani akan haƙƙin dabbobi ma da muke rayuwa da su, wanda ake ci da wanda ba a ci, shi ma yana nan. Sai kuma haƙƙin tsirrai da bishiyoyi da ƙwari da suke rayuwa a gidanmu, wanda ake kashewa da wanda ba a kashewa. Duk wannan babi ne na mu'amala. Akwai dabbar da Annabi ya ba da permission a kashe ta, akwai wacce yace kuma ka a kashe ta, akwai wanda ya ce a ci, akwai wanda ya ce ka a ci. To duk waɗannan haƙoƙin suna cikin babin me? Babin mu'amala. To babin da aka bamu mu yi magana a kansa shine mu'amala tsakanin maƙoci da kuma maƙocinsa. To maƙotaka takan iya zama da bambance-bambance iri-iri. Wata ran za ka ga maƙotaka takan zamo a gida da gida ne, ga gidanka ga gidansa, sai ku zama kun yi maƙotaka ta gida. Wata maƙotakar ta kasuwa ce, garin fakka garin fassa. Wata maƙotakar ta ofis ce, ga ofis ɗinsa ga ofis ɗinka. Wata maƙotakar ma ta gona ce, ga gonarka ga gonarsa, ko ga filinka ga filinsa, ko ga wajen aikinka ga wajen aikinsa, ko ga ofis ɗinka ga ofis ɗinsa. Duk wanda ya ɗan kusance ka shine jar ɗin ai, wanda ya zo dab da kai, ya zo kusa da kai, to ana ga cutarwa za ta yi saurin isuwa gare shi Kamar yadda amfanarwa ma za ta yi saurin isuwa gare shi. Shi yasa Musulunci ya tsara waɗannan haƙoƙi, yake cewa innal jiwara yaqtadi haqqan, ita maƙotaka ta tilasta wani haƙƙi, ma taqtadihi ukhuwatul islam, wanda daga ƴan uwantakan Musulunci aka tsamo ta. Fa yastahiqqul jarul muslim, da haka maƙocinka musulmi ya cancanci ma yastahiqqu kullu muslim, abinda kowane musulmi ya cancanta, wa ziyadatan bil mujawara, da kuma ƙari saboda kun ƙulla maƙotaka da shi. Walaysa haqqul jawar kaffal aza faqat. In an ce haƙƙin maƙoci, ba ana nufin kakka cuce shi kawai ba. Wannan ɗaya daga ciki ne. Ina fata masu rubutu za su dinga rubuta ina faɗa daki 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 daki, domin komawa za ka yi gida ka kalli kanka, ka kalli maƙocinka, ka ga waɗannan abubuwan da Musulunci ya ce ai kana yi ko ba ka yi. Waɗanda kake yi sai ka ce alhamdulillahi, duk abin nan da malam ya faɗa wallahi maƙocina yana samun su. Ta yi ka ce kuma to shi baya mun. Kakka damu, kai ka sauke naka, shi bai sauke nasa ba, ba matsalar ka bace. Kamar yadda wani ya zagi wani tabi'i, shi kuma tabi'in sai ya ce Allah maka albarka. Sai ce ya zan zage ka kai kuma ka ce Allah min albarka? Sai ce kowa abin da ya mallaka yake bayarwa, kai abin da ka mallaka ka ɗurawa mutum ashar. Tarbiyyar ka kenan, abin da aka koya maka kenan. Ni kuma abin da aka koya min in sa wa mutum albarka. Sai ya ji kunya, ya ce yafe min. Ya ce na yafe maka tun kafin na fito gida. To saboda haka kana iya yin sa'an mugun makoci, kai yake cutarwa. Wani yakan yi fushi ya ce malam, ina iya ƙoƙari na in ga na kyautata maƙocina, amma shi baya kyautata min. To denawa za kai? In ka daina kun zama ɗaya da shi, sannan kuma haƙƙin ya zamo a tambaye ka a tambaye shi. Amma idan kai ka sauke naka, shi bai sauke nasa ba, to shi sai a tambaye shi, kai ba za a tambaye ka ba. Bal ihtimalul aza, yana daga cikin haƙƙin maƙotaka ka jurewa cutar da maƙoci yake maka. Za mu ji wani hadisi a gaba da wani ya kawo ƙaran maƙocinsa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce maƙocina yana cutata amma ba wanda ya sani. Annabi ya ce kwaso kayanka gaba ɗaya ka zube su a ƙofar gidanka ka zauna kusa da su. Kowa zai wuce zai tambaye ka lafiya, sai ka gaya masa abin da yake faruwa. Ya kwaso kaya su abin nan, kayayyakin su, kujeru, gado, wane ne, duk ya jibge a waje, kuma ya sa kujera yana kallon su. In jama'a za su wuce sa lafiya malam? Ce wallahi wannan ne yake cuta da ciki, amma bai kyauta ba, Allah ya la'ance shi. Wani zai wuce, me ya faru kaza? Sai makwacin ya ji labari ya rugo da gudu ya ce dan girman Allah, wannan kafin rana ta faɗi ai duk gari an tsine mu, ka dubi girman Allah ka kwashe kayan nan kamar gida. Yace to ka daina? Yace na daina. Ba za ka sake ba? Yace ban sake ba. Yace taimaka mu mu kwashe kayan. To haka ihtimalul aza, ɗaukewar cutarwar da haƙurin. War rifqu, abu na biyu, ana so maƙocinka ka tausasa masa. Wabtida'ul khair, kuma ana so maƙocinka ya zama kai ne kake fara masa da alheri, ba shi yake fara maka ba. Wa an yabda ajarahu bis salam, sannan in kun haɗu da maƙocinka ka fara masa sallama. Wala yuqila ma'ahul kalam, sannan ba a son magana ta dinga tsawo, domin nan ƙarya take shiga, gulma take shiga. Wa ya'udahu fil mard, sannan in ya samu rashin lafiya aka gaya ma ko a gida ko a asibiti, ka je ka duba shi. Wa yu'azziyahu fil musiba, sai ya zama an kore shi daga wajen aiki, ko ya faɗi zaɓe, ko ya nemi aure bai samu ba, ko an masa gobara, ko ya samu wata matsala, to ka zama cikin na farko farko. Domin ɗan adam yakan riƙe abu biyu: idan alheri ya same shi, yakan yi ƙoƙari ya ga wane ne ya fara taya shi murna. Sannan na biyu, idan musifa ta same shi, yakan yi ƙoƙari ya gane wa ya fara yi masa jaje. Waɗannan biyun ba ka manta su a rayuwarka, da wanda ya fara maka jaje da kuma wanda ya fara taya ka farin ciki. Wa yuhanni'ahu fil farah, sannan ka taya shi murna a lokacin da ya shiga farin ciki. Wa yafsaha an zallatihi, in shi ya maka kuskure to ka yafe masa. Wala yattali'a ila darihi, sannan kada kai taga wacce take leƙo iyalansa. Kwanan nan sai da muka yi irin wannan kes ɗin a Kano, Wani ya zo ya gida duk ya shallake na mutanen unguwar, saboda haka ya yi tagogi manya-manya don ya samu iska da ventilation. To amma matsalar shine in an leƙa kuma ana hangowa mace tana girki a wani gidan. Kuma mata gidaje za su wata za ta ɗaura zani ne ta fito da ƙirjinta tana huta a tsakar gida, tunda ta san a cikin gidanta take. To shi daga tagarsa ana hango har yadda ake shiga ban ɗaki da yadda ake shiga kicin da yadda ake zirga-zirga a tsakar gida. To kaga wannan dole aka ɗauko mai unguwa, aka zo aka zauna, aka faɗi inda za a ɗaga tagar da inda daga kanta zuwa sama shi zai samu iska, sannan ko ba za a hango cikin gidan makocin ba. To irin wannan da in za ka yi gida, bayan duk ka fitar da filan ɗinka an zana maka, ka ba architecta, tun da shi architecta zai zana maka ne gwargwadon buƙatar ka, ba zai duba haƙƙin makota ba, zai duba maka ventilation ne da iska da haske da waye, su zai duba maka. To kuma akwai inda zai sa maka masanka da zaka zauna ba a so ta kalli gabas. Kaga wannan sai ka tambayi su malam. Sannan kuma inda zai maka taga ba za ka hango makota ba, sai mai unguwa ya shigo ya zo ya duba ya ga ba za ka cuci kowa ba. Haka ne da za ka fitar da kwata, da inda za ka sa inji, da inda za ka haƙa burtsatse, da inda za ka yi sokawai, duk sai an duba an ga cewa maƙotanka da mutanen unguwa ba za su cutu ba in ka yi, to sai ka yi. Haka nan da za ka sa inji, in mai ƙara ne, ƙara tana kai wa maƙota, in ƙara tana kai musu to kamata ya yi haske i kai musu. Yawwa, kana jin ƙara sai a baka gulab ɗaya. Yawwa, inda kake girki sai an sunsuna an ji inda kake girkin man shanu, ƙanshin yana kai wa makota, to shikenan sai a haɗa musu da ya cinyoyi guda biyu a kai musu. Wala yudayiqahu fi wada'il khashabi ala jidarihi. Sannan kada ka matsa masa idan za a yi goyon katanga, wanda da ana yi har ɗora tumba ake akan katangar juna, to sai an nemi izini, an amince, an duba, an ga wannan goyon da zai maka na katanga ba za ka cutu ba, ba zai cutu ba. Za ka shuka fulawoyi, za ka ba su ruwa, sai an ga danshi ba zai dinga shiga gidansu ba. Kamar misali ya zama gindin katanganka shine ɗakin wani ko shagonsa, idan ka shuka fulawa kana ba ta ruwa, danshin zai dinga shiga ɗakinsa ko gidansa, sai an duba wannan, shi ma an ga ba zai cutu ba, ba za ka cuce shi ba. Wala fi sabbil ma'i fi mizabihi. Haka in kai an indararo, sai an duba indararon ruwanka ina yake zuba, inda yake zuba din yana gangarewa yana shiga gidan makota, to sai a taka ma burki. Wala fi tsarhi turabi fi fina'ihi. In za ka yi ciko ya zama kai ka ɗaga gidanka, makota gidansu yana ƙasa, da nakan yayi tudu da yawa sai zama ruwa yana gangarewa yana shiga cikin gidajensu, to nan ma sai a kankare. Wala yutba'ahu an-nazara fi ma yahmiluhu ila darihi. Sannan kakkai masa sa ido, mutum ya yo cefa ne ko ya ɗauko kaya zai shiga gida, ka zauna kana kallo, ko kuma ka zauna kana kallon masa mata, ko kana kallon masa 'ya'ya, ko kana shiga cikin sha'aninsa wanda bai shigar da kai ba, duka waɗannan aka ce baya cikin abin da zai. Wa yastura ma yankashifu min auratihi. Sannan abin da ka shina nasa na kuskure, idan ba nasiha za ka yi masa kai da shi ba, kada ka je kana yaɗawa kana gaya wa mutane cewa ai makocina yana kaza yana kaza, kaga ba wanda ya sani, ta bakinka aka ji kai ka yaɗa. Wala yusamma alaihi kalamahu. Sannan kada suna hira da matarsa ka makale kana jiyowa. Kamar yadda Dr. Mansur ya taɓa ba mu wata kissa, wani ne matansa suka fusata shi, ɗayar suka kama faɗa, mai gida, mai gida kaza, mai gida kaza, kansa ya caji, ce ke na sake ki. Ɗaya ta ce me ya zafi haka? Ya ce ke ma an sake ki. Ɗaya ta ce bari na shiru, ya ce ke ma da kika shirin an sake ki. Ɗaya ta ce ba ruwana, ya ce ke ma da kika ce ba ruwan naki an sake ki. Ashe matan makoci tana ji, ta leƙo ta ce me ya zafi haka? Ya ce ke ma na sake ki. Ashe mai gidan yana ji, ya ce na sake ki idan mai gidanki ya amince. Mai gidan ya ce na amince, ta saku. To kaga bibiyar da kafa kunne ana jin maganar makoci, wannan baya cikin abu. Wa yaghudda tarfahu, wa yaghuddu tarfahu an haramihi. Sannan ka dinga rintse idan ka kana kau da kai idan iyalansa suna zirga-zirga.
Wa yulahizu hawa'ij ahlihi idza ghaba. Sannan idan mutum ka dinga lura da shi inda ba zai gaya ma ba, to wannan kuma iyalai za su kawo maka wannan. Mai gida, mun fahimci makocin nan namu, duk da kana ganin sa da katon gida, wallahi akwai matsala a cikin gidan. Ya kamata in za a rabon abincin nan na azumi a kai masa. Na fahimci yaran suna da matsala, ko na ga yaran ba sa zuwa makaranta, tare da 'ya'yanmu suke tafiya, amma na ga ba sa fitowa, mai yiwa ya kasa biyan na wannan tam ɗin, inda hali a taimaka masa. To kaga waɗannan su ne amfanin zamantakewa a guri ɗaya, kuma shine amfanin gauraya masu arziki da masu talauci a unguwa ɗaya. Amma yanzu wani tsari ne nake ga yana nema ya zo, unguwar talakawa tana so ta ware kanta, unguwar masu arziki tana so ta ware kanta. Ya zama unguwar talakawa daban, unguwar masu arziki daban. Unguwar masu arzikin kuma yanzu ana mata gate, da aka kaga bara ma ba za ka shiga ba. To matsalar shine masu arzikin nan suna ta haifa 'ya'ya da yawa, kamar da wani ya gaya ma Abuja, ya ce, "Malam, yanzu 'ya'yanmu sun zama gandama gandama, ba mai zuwa zance unguwarmu domin baka ma isa ka shigo unguwar ba. Sannan aka yi mutuwa yanzu, tunda mu ba mu da yawa, sai dai mu ɗauki gawar mu tafi National Mosque da ita, don ba wanda zai maka sallah unguwar. Sannan 'ya'yanmu sun zama abin tsoro. Kaga dai na farko wani ba zai shigo da babur ya fakin ya sallama da ya ce ya zo zance ba, wani ba zai zo a keke sallama ya ce ya zo zance ba. Saboda haka wasu kai 30, wasu doshi 40, ana tsoron su, ana tsoron manya-manyan gidajensu. Kuma irin waɗannan ustazan su ne masu yin auren. Shi kuma ya zai shiga lungunku, kare ya koro shi ko ya cije shi? An sa kai hankali da karewa zai zo zance gida ana hankali da kare. Wala tudimun nazara ila khadimihi, ka dinga duban wato yanayin masu masa hidima, ana duba kallon su da yawa. Wa yatalattafu liwadahi fi kalimatihi, sannan ya tausasa wa ɗansa a cikin kalmomi. Wa yurshiduhu ila ma yajhaluhu min amri dinihi, ya kuma taimaka masa wajen abin da zai taimake shi a harkar addininsa da harkar rayuwarsa. To waɗannan abubuwa su ne kamar shimfiɗa na abin da za mu karanto na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dangane ga menene makoci. Na farko, aya alƙur'ani. Aya ƙur'ani daga ciki akwai Suratun Nisa, aya ta 36, wacce na taɓa yin lacca a kanta, ayatul huquqil ashara. Ita kaɗai ayar ta zo da dokoki guda 10. To a cikin dokokin akwai inda Allah yake cewa wal jar zil qurba wal jaril junub. Jar zil qurba, Allah ya ce da makoci ma'abocin kusanci da kuma makoci na nesa, makocin kusa da makocin nesa. To anan ne malamai suke ƙoƙarin fassara me ake nufi da makocin kusa da makocin nesa. Al-Imam al-Qurtubi yana cikin manyan shahararrun malamai da aka yi a yankin Kurtuba, wato Andalus kenan, Spain a yanzu. Yana da tafsiri wajen mujalladi 20. To a ciki, a mujalladi na 5, shafi na 183, yana fassara wannan aya wal jaru zul qurba, ce amma jaru faqad amara Allah ta'ala bi hibzihi wal qiyam bi haqqihi. Shi makoci, Allah ta'ala ya umarni da a kiyaye shi kuma a kula da haƙoƙinsa. Wal wusati bi ra'ayi zimmatihi fi kitabihi, sannan Allah ya ce a kula da haƙƙin mutuncin makoci a cikin littafinsa. Wa ala lisani nabihi sallallahu alaihi wasallama, haka akan harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ja hankali akan a kula da makoci. Yace in an ce makoci, ismul jari yashmalul muslima wal kafira. Idan an ce makoci, kakka ɗauka sai wanda yake sallah. Yace makoci ya haɗa musulmi, ya haɗa kafiri, wal abida wal fasika, ya haɗa mai ibada, mai riko da addini, ya hana fasiki wanda baya kula da addini. Wasadiqa wal aduwa, makoci ya haɗa da masoyi kuma ya haɗa da maƙiyi. Wal gariba wal baladiya, ya haɗa wanda kuka haɗa gari guda, ƙabila ku ɗaya, yaren ku ɗaya, yankin ku ɗaya, kuma kun haɗa a gida ɗaya. To akwai kuma wanda yake ba yaren ku ɗaya ba, ba addinin ku ɗaya ba, ba ƙabilar ku ɗaya ba, ba ma yankin ku ɗaya ba, shi kuma ya zo ya makotaka da kai, za a samu in wannan. Wannafi wal darra, Za ka iya samun makoci mai amfani da mai cutarwa. Wal qaribal wal ajnabiyya, za ka iya samun makoci kuna da alaka ta jini da kusanci, kuma za ka iya samu akwai nisa tsakani. Wal aqraba daran wal ab'ada, sannan akwai wanda kusan gidansa yake kusa da kai, akwai kuma wanda gidansa yake nesa da kai. To nawa ne makota? Wannan yana cikin abin da ya kamata a sani. Nawa ne adadin makotanka a gabas da yamma da kudu da arewa? Sai ce ikhtalafan nasu fi haddil jira. Malamai sun yi saɓani akan adadin yawan gidajen da za a ce su ne makotanka. Malam Auza'i ya ce 40 dara min kulli nahiyatin. Idan ana son a san haddin iyakan makotaka, a ƙirga gida 40 nan, na gaba gida 40, na baya gida 40, na hagu na dama gida 40, na hagu gida 40. To su waɗannan 40 sau nawa kenan? Gida 160, wanda duk katangarsu tana manne da wannan, katangarsa tana manne da ta wannan, ta wannan, har sai an kai 40. Daga nan an tsaya, shi ma kuma za a lissafa nasa can 40. To waɗannan duk suna da haƙƙi a kanka na makotaka. Wannan shine mafi faɗin ta'arifin da aka yi na abin da ake kira wato makoci. Sana Ali bin Abi Talib, wannan shine kaulin shi ma Malam Ashhabu cikin manyan malaman sunna. Akwai Ali bin Abi Talib, Allah ya ƙara masa yarda, sahabin Annabi, ya ce man sami an-nida'a fa huwa jar. Shi kuma da ya tashi ta'arifin makoci ya ce wanda duk an yi kiran sallah a unguwar, ko da sifika ko da baki zai jiyo, to duk waɗanda wannan masallacin yake haɗa su a unguwar nan, to su ne makota. Kaga shi bai yi amfani da yawan gidaje ba, ya yi amfani da sautin mai kiran sallah, kuma ya yi amfani da sautin, tunda an ce wanda duk ya ji kiran sallah a masallaci to wajibi ne ya taho masallacin ya yi sallah. To wannan ya ce shine haddin makotaka. Wasu malaman suka ce man sami'a iqamatas sala, wanda zai jiyo iqama, wato ƙasa da haka kenan, shine wato makoci. Wasu ka ce man sakana rajulan fi mahallatin aw madinatin, kai duk mutumin da ke zaune da kai ma a cikin unguwa ɗaya, faɗin unguwar gabaki ɗaya da sunanta da gidaje da lambobin unguwar, to duk mutanen unguwar su ne makota. Ta wannan ka shiga wacce unguwar, mai sunanta, mai wannan Rigasa. Inna lillahi. Ya mun je wa'azi Rigasa, kafin mu je wajen wa'azin ma ɗan adam kawai na ce waɗannan mutanen daga ina aka kawo su? Sun yi makota da mai sharri, mai cutar da jama'a, abin tsoro, abin zargi, abin tuhuma. To wannan ya ce ba shi ba aljanna. Sannan na biyu, Annabi ya wasiya da a kyautata makoci. Hadisin na Aisha ya ce ma zala Jibrilu yusini bil jar hatta zanantu annahu sayuwarrithahu. Jibrilu bai gushe ba, duk sanda ya zo ya ce mu Muhammadu, ka kula da makocinka. In ya kawo min wahayi kafin ya tafi sai ya ce Muhammadu, ka dinga kula da makotanka. Annabi ya ce sai da na ɗauka za a saukar da aya cewa in an tashi rabon gado a dinga ɗiba wa makota. Sannan an jawo la'ana da tsinuwa, kamar da na kawo muku wancan hadisi na mutumin da aka ce zuba kayansa akan hanya saboda yana cutar da makoci. Sannan idan mutum zai dahuwa, zai dafa abinci ko ɗanye ko dafaffe, ya kamata mutum ya duba. Duk da yanzu wasu unguwannin za ga ba sa buƙatar irin wannan. To gida ne ko ne a kula da mai gadi da karnuka. Kuma yanzu rashin aminci ma ya sa ba kowa ne za ka dafa abu a kwano ka kai gidansa ya karɓa ya ci ba. Sai a unguwarmu na talaka, mu komai ka kawo mana muka ce bismillah, to magana ta ƙare. To akwai unguwannin da irin waɗannan baya ɗabbaƙuwa, sai ka yi nazari bambance-bambancen. A nan hadisin annabi ce idza tabakta maraqan, idan ka dafa romo ko miya, fa akasir ma'ahu, ka yawaita miyar. Thumma anzur ahla baitin min jiranika, ka duba maƙotanka, fa asibhum min habi ma'rufin, ka ɗiba su ma a kai musu. Wannan kakanninmu suna yin wannan. Za ga in dai an siyo kaza ko guda ɗaya ce, sai an ciri cinya, an zuba romo, an ce unguwa kai wa makota. In tafiya aka yi aka dawo da tsaraba, sai an gugutsiri tsaraban nan, doya ce menene, an sassa a leda an kai wa makoci. In sallah ce aka yanka rago, daddatsa ragon nan za a yi a fiffitar da shi filla filla, a ɗauka a kai wa surukai, a ɗauka a kai wa 'yan uwa, a ɗauka a kai wa makota. In an dafa ɗin an soya ma, sai an sake rarrabawa, an kukkulle a leda ko yanka bibi ne, an kai wa makota. To wannan Karantarwa ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya ce a saba makota da wannan. Haka ya ce ya Abazar, idza tabakta maraqatan fa akthir ma'aha wa ta'ahad jiranaka. Ya kai Abazar, in ka dafa miya ko romo ko ragadada, ka zuba ruwa da yawa don ka kai wa makotanka su ma su samu, wato su ji daɗin wannan abu. Sannan idan makocinka ya nemi a tattauna, ka zo ka yi plan ɗinka, ya yi plan ɗinsa, to yana buƙatar ka ɗan ƙara masa ɗan taƙi ɗaya haka a nasa plan ɗin, a naka filin. Kana da 100 by 50, shi yana da 50 by 50, kuma a plan ɗinsa ana buƙatar a ɗan ɗauko haka, misali ɗan ziri haka biyu, a ɗan kwasa a gidanka haka, a ɗan ƙara masa. Kaga zai nemi wannan yarjejeniyar. Ko maimakon ku katanga biyu a tsakiya, ya ce to a katanga ɗaya ta isa, shi sai ɗan samu space ɗin nasa katangar. Waɗannan duk in an tattauna ka amince, to babu laifi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu haka. Wata ran buƙata ko a gona ko a fili ko a gida ko a wajen sana'a ko a ofis ko a kasuwa, buƙata za ta taso, wani ya ɗan buƙaci wani ɗan kyautatawa daga gare ka, daga jikin filinka ko daga jikin gidanka ko kuma daga jikin yadda zai nasa plan ɗin. To wannan babu laifi. Yace la yamna anna ahadukum jarahu an yaghriza khashabatan ala jidarihi. Kada makoci ya hana makocinsa ya kafa wato tumbasa ko filarsa a jikin wato nasa katangar ko a jikin nasa gidan. Sannan ya ce babu cutarwa tsakanin makoci da makoci da dukkan ma'ana cutarwa. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'zi jarahu. Wanda ya imani da Allah da ranar lahira, kada ya kuskura ya cutar da makocinsa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ce khairul ashab inda Allah khairuhum li sahibihi. Idan abota ta haɗa ku, manzo Allah ya ce wanda aka fi amfanuwa da shi a zaman abotan nan, shi Allah ya fi so. Wani zaka ga abota ta haɗa ku, amma kullum kai kake zuwa da abin alheri, shi sai dai ya karɓa, shi baya komai, shi kaɗai yake cin moriya abotar, kai baka cin moriya abota da shi. To ita kuma abota an fi so kowa ya amfana da ita. To ya ce wanda ya fi Allah ya fi so a cikin abokai, wanda abokai suka fi amfana da shi. Sannan wanda Allah ya fi so a cikin makota, wanda makotan suka fi amfana da shi. Yanzu akwai mutumin da ya sabon gida a wata unguwa, sai zo zai tashi, mutanen unguwa suka kewaye suna dan Allah a taimaka ka a tashi alaji. To me matsala? Ya ce ai tashin ka matsala ne. Wancan yaron bai samu aiki ba, an yi sallama da kai ka sa an samu masa aiki. Wancan an kore shi daga makaranta ka mai da shi. Wancan ya samu matsala an gyara. Ga kuɗi kake bamu ba, amma waɗannan abubuwan da kake ya taimaka yaran unguwarmu duk sun samu aikin yi, duk sun koma makaranta, duk suna da sana'a. In ka tashi, in matsala ta taso, ya za a yi? Ce to zan tashi, amma ba zan manta da ku ba, saboda tashin ya zama dole ni ma a matsanaki, amma ba zan manta da ku ba. Duk abin da ya tashi yadda muke yi ina nan, ku dinga zuwa can ma muna yi. To kaga wannan, akwai kuma wanda zai tashi jama'a sai murna ya tashi, alhamdulillah, kai Allah ya taimake mu, Laraba mu da musifa. To ka zama wanda in ka tashi za a yi kuka, za a yi bakin cikin rabuwa da kai, kowa zai ji zafi in baka nan, ko ka yi tafiya ko ka mutu, jama'a su dinga kuka. Kaka zama cikin wanda za su tashi ko su mutu ko su canza guri, jama'a suna murna cewa Allah ya raba su da wata musifa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce arba'un minas sa'adati, idan Allah ya baka huɗu to ya maka arziki. Almar'atu salihah, Allah ya baka mace mai nagarta, saboda wanda ya fi kusa da kai a duk duniya ita ce matarka. Idan kai sa'an mace ta gari, ta dafa maka abinci ka ci baka da fargaba, ta baka ruwa ka sha baka da fargaba, kai bacci kai munshari ka buɗe bakinka baka da fargaba, ka yi tumbur a gabanta baka da fargaba, ka aji takaddunka da kuɗinka da komai baka da fargaba, don matarka ita ce tafi kowa sanin sirrinka a duniya. To in baka yi sa'an mace ba ka shiga matsala. Sa Annabi ya ce in Allah yana nufin ka da arzikin duniya, abin da zai fara maka sai ya baka mace ta gari. In ko yana son ya jarabce ka a duniya, daga matarka zai fara, sai baka kangararriyar mace. Har littafi aka wallafa sunansa Ibtila'ul Akhyar bin Nisa'il Ashrar. Shi malamin ya ce Allah ya jarabci wasu maza da kangararrun mata, to shine ya littafi a kai. Kuma ya ce Allah ya jarabci wasu mata Da kangararrun maza, shi ma sai littafi akai, littafi biyu ne. Ɗaya kissoshin maza ne wanda suka dinga azabtar da matansu suna wahalar da su. Ɗaya kuma kissoshin mata ne wanda suka dinga azabtar da mazansu suna wahalar da su. To kowane littafin ya kamata a ce mutum ya karanta shi, za ka ga abubuwan mamaki da abubuwan ban tausayi da abubuwan al'ajabi da abubuwan abin nan. Ya kawo da sarakuna da malamai da masu mulki da masu kuɗi da 'yan kasuwa da ma'aikata wanda Allah ya jarabta da mace. Ka rasa, ka taho gida gabanka yana faɗuwa, za ka fita kana farin ciki, za ka shiga kana bakin ciki. Wal maskanul wasi, annabi ya ce abu na biyu da Allah zai maka a duniya, ya baka gida mai faɗi mai yalwa wanda zai ishe ka kai da iyalanka. Shi babban gida arziki ne. Duk mutumin da yake da hali ya yi katon gida wanda zai ishe shi, ya ɗauke shi shi da iyalansa, annabi ya ce arziki ne a duniya. Domin in gida ya ƙuntata, kai ma sai ka ƙuntata. Gwargwadon tsukewar gidanka, gwargwadon tsukewarka. Kana tari, maƙocinka yana jiya ashe an kwana ana mura. Wal jaru salihu, sannan Allah ya baka makoci nagari. In Allah ya baka makoci nagari, ya maka arziki. Sai ya ce wal markabul hani'u, sannan Allah ya baka abin hawa mai kyau. Kana da kuɗi, kana da arziki, ba wanda ya hana ka nemi gabjejiyar mota isasshiya, lafiyayya, ki ɗaya ta tashi ko ka harare ta ma ta tashi, ba matsala. Sannan ya ce al-ihsanu liziljar, ana son kyautatawa ga makota. Ya ce kun wari'an, ka zamo mai tsantseni, takun a abadan nas, sai a yi maka take kai ne mafi ibada. Ba a son mutum ya zama ba shi da tsantseni, roƙi wancan, tumasanci, roƙo shi yake zubar da mutuncin mutum. Ɗan adam in ba Allah ba, Allah ne kaɗai yake jure roƙo. Mu je Saudiyan nan mu kewaye Ka'aba, Allah kuɗi, Allah ‘ya'ya, Allah mata, Allah mulki, duk yana ji. Amma ɗan adam ka ce baka yau, kuka gama lafiya, ka zo gobe kuka gama zuciya, wai kai wani irin mutum ne ne? Saboda halinsa ne haka, ba zai iya ba. To shi yasa aka ce mai tsantseni, mai gudun roƙon abin hannun mutane yana yin daraja a gurinsu. Izhad fi duniya yuhibbaka Allah, wazhad fi ma inda nas yuhibbaka nas. Ka guji duniya sai Allah ya soka, ka guji abin hannun mutane sai su soka. To ya ce shine a abadan nas. Wa kun qani'an, ka zama mai wadatuwa da ɗan abin da ka samu, ta kun ashkaran nas, sai ka zama mafi godiyan mutane. Wa ahibba lin nas ma tuhibbu li nafsik takun mu'minan. Ka so wa mutane irin abin da kake so wa kanka, sai ka zama mumini. Wa ahsin mujawarata man jawaraka takun musliman. Ka kyautata makotaka da wanda ya makotaka da kai, sai ka zama musulmi na ƙwarai. Wata mata an zo an tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ga wata mata tana wuni azumi ta kwana sallah, amma makotanta suna zargin ba ta da kirki, tana cutar da su. Annabi ya ce ‘yar wuta ce. Aka ce ga wata ba a santa da yawan azumi ba, ba a santa da yawan sallah ba, amma makotanta suna jin daɗin zama da ita. Annabi ya ce ya aljanna ce. Domin da ka mutu shaidar makota ake fara nema a kanka, don su suke tare da kai. An wuce da gawa, Annabi ya ce me za ku ce akan gawan nan? Suka ce waye? Aka ce wane. Suka ce alhamdulillah, ai wannan wato mutumin kirki ne, yana kaza, yana kaza, yana kaza, yana duk aka faɗa. Annabi ya ce wajabat. Sai aka ɗauko wata gawar, sai Annabi ya ce me za ku ce akan wannan gawa? Aka ce waye? Aka ce waye? Suka ce kai, ai dai Allah ya sauƙi, ai wannan kaza. Aka yi ta faɗa abubuwa marasa kyau da kowa yau kowa. Ya ci kuɗi na, ya saba min alƙawari, ya mun ƙarya, wannan ya cuce ni, ina bin sa bashi bai biya ni ba. Annabi ya ce wajabat. Wannan kawai da gaji wuta za a yi da shi, saboda ba shi da shaida arziki. Kowa ya kuka da shi, to me yake nan? Abin da yawa mutane suke faɗa. Saboda haka ya ce ka kiyaye wannan. Sannan akwai hadisi da ya ce laisal mu'minu lazi yashba'u wa jaruhu ja'iun ila janbihi. To amma sai ka sani, ba shi da imani mutumin da ya ƙoshi maƙocinsa ya kwana da yunwa. Mun samu wani abu da ya faru kamar shekara 4 a Kano. Wani ya haura gidan maƙocinsa ya yi sata. To amma satar abin mamaki ce. Kicin ya shiga, ya ɗauko kayan abinci, ya tsaya sai da ya shirya, ya ɗauki gishiri, ya ɗauki magi, ya ɗauki duk dai abin, kuma bai ɗiba da yawa ba, shinkafa rabin kwano, ya dai haɗa wanda za a ci ranar. Sai a wajen komawa aka yi ihu, wajen haura da abin ya zubo, sai aka ga abinci ne.
To aka kawo 'yan sintiri shi, aka tafi polis, ya yi sata. Ce wai me ya sata ne ma? Aka zo aka tattara kayan da ya sata. Sai DPO ya kalli wannan abin da kyau, ya ce ai ana yan shinkafa ce kaɗan, akwai shinkafa da yawa? Aka ce akwai. Aka ce kaɗan ya ɗiba, wata buƙatar rana ce. Da aka bincika gidansa sai aka ga tun safe yaran ba su ci wani abu ba. Sai shi Alhaji, to ai ni ban sani ba, ba a gaya mun ba. Ya ce a'a, duk da ba a gaya maka ba ka sani ba, Alhaji, ya kamata ka sa ko yaranka ko matanka su dinga duba maka, kai ba zama kake ba, tafiye tafiye kake. Ya kamata matanka, tunda suna hulɗa da matan, yaranka suna hulɗa da yayan gidan, a dinga sa maka ido kana gani. Yanzu to ya kake gani? Ya ce to ya za a yi wannan, kaje ai kai za a yi ta zagi ma. Aka yi sulhu, aka ɗan kana ba aka bashi. Haka akwai wanda ya taɓa zuwa ana sai da burodi irin an ɗaɗɗora su ɗin nan, sai ya ɗau biyu ya ruga da gudu. Mai burodin zai ce ɓarawo, so ne ce tsaya. Yanzu sai wani ya kashe shi, tun da kaga ya ɗau burodi biyu yunwa ce. Ya ce na nawa ne? Ya faɗa ya bashi. Ya ce yanzu wannan da ka ce ɓarawo, wani yana nan da itace a hannunsa. Ma ke ji zai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsi biyadihi la yu'minu abdun hatta yuhibba li jarihi aw qala li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Yace ba shi da imani wanda wato ya zama bai soma maƙocinsa ko ɗan uwansa ba irin abin da yake so wa kansa. To wata ran maƙotaka takan yi ƙarfi, sai ka ga da matanka da matan maƙotanka suna zumunta, da 'ya'yanka da 'ya'yan maƙotanka suna zumunta, da kai da maƙotan kuna zumunta, har kai masu gadinka da masu gadinsa, da yaran gidanka da yaran gidansa, duk ana yin zumunta. Har abu ya kai ma wata ranka ga auratayya ta shiga ko wata hulɗa ta shiga wacce za ta zamo wato ta ƙara ƙarfafa wannan zumunta ko kuma wannan maƙotaka da ake yi. To irin wannan shi ma yakan faru, kamar yadda ya faru Abubakar da Umar sun aurawa da Annabi, Aliyu da Usman sun aura daga Annabi. Wata ran abin yakan kai haka. Wata ran kuma yakan kai cewa hatta musamman yanzu da za ka ga ana kafa kwamiti a masallatai da unguwanni. Akwai Bashir Tofa ya rubuta wani littafi mai suna Unguwanninmu. Wannan littafi ya yi nazari sosai akan cewa matsalolinmu kaso 75 za mu iya warware su idan muka yi kwamitoci a cikin unguwanninmu. Kowace unguwa za ka ga ba a rasa ɗan boko ɗaya ko biyu, ba a rasa malami ɗaya ko biyu, ba a rasa ma'aikacin gwamnati ɗaya ko biyu, ba a rasa masu arziki ko 'yan kasuwa da ma'aikata da har a zo kan masu ƙaramin ƙarfi. To idan aka kafa irin wannan kwamiti, aka yi masa suna, aka yi rijista da CAC, aka kafa cewa wannan kwamiti aikinsa na ɗa'a ne da ilimi, wannan zai taimaka ku tsare yaran da za su lalace a unguwar, wanda in sun lalace zai iya shafan naku 'ya'yan. Kamar yanzu misali, kai kana da arziki da za ka kai ɗanka babban makaranta, wannan ba shi da shi, yaransa suna yawa unguwa, to nakan da za su yi karatun waɗannan ne za su lalata su. So in aka haɗa gaba ɗaya yaran wannan mun ga bai da ƙarfi, bai da hali, kuma gashi yana da 'ya'ya, to ya kamata mu taimaka masa su je makaranta. Wannan yaran sun gama karatu su samu aiki ba, kai kana da damar da zaka sa ɗauke shi aiki, ka sa ɗauke shi aiki. Kai ya kamata ma mu samar da tsari da za a dinga koyar da yaran unguwan nan ilimin lissafi da turanci da sauran fannoni da 'ya'yanmu suke faɗuwa, domin mu taimaka musu duk su je su karatu. Don wataran nakan da ka kashe wa miliyoyin kuɗi ba shi za ka amfana ba, wanda baka kashe wa ko kwabo ba shi kake amfana. Sannan duk wanda suka kewaye ka a yanzu zaka ga mafi yawa ba waɗanda ka haifa ba ne, da direbanka da mai ba da fulawa ruwa ba waye, da masu aiki, da mai gadi, da mai shara, da mai wanke-wanke, da mai sir, duk zaka ga ba kai ka haife su ba, wasu suka haife su. Yanzu ga sun kewaye ka suna neman abin da za su ci ƙarƙashin rayuwarka. To nakan su ma so ake su je su kuma su yi wani aiki a wani guri a amfana. Saboda haka wannan tsari na taimakekeniya a ɓangaren ilimi da ɓangaren tarbiyya da tsaro, in aka kafa irin waɗannan kwamitoci a unguwanni, zai taimaka waɗanda suke shaye-shaye ko suke kawo lalata. Yanzu akwai wata takarda da na gani an yi a wata unguwa, wato mutanen unguwar sun amince Cewa ba za a zo a sauke musu kwantena a dinga yin kasuwanci a unguwar ba sai sun san waye zai kafa kwantenar, saboda ganin ake lalata yara, ake yi musu fyaɗe, ake kafa 'yan kidnapping waɗanda suke jin sirrin mutane. Na biyu, ba wanda zai ba da haya sai an san wa za a ba hayar a unguwar, sai an san wa za a ba, don wata ran wani mugu ne zai zo tsakaninku ya zauna. Kamar yadda wani ya zo, ashe ɓarawan shanu ne a wajen Adamawa, ya zo ya dinga ruwan kuɗi a Kano, aka ya sai katon gida ya gina, ya dinga ba mutane kuɗi, ana kai wani mutum ne mai alheri ya sauka, ashe ɓarawo ne na shanu. Su suke zuwa su tare wato mutane, su kashe su, su ɗeba shanun su je su siyar. Shi shine dillalin masu hakan. Abu ya tashi, aka kama 'yan fashin nan, ana zaune a gida an bashi 'ya'ya aura, yayi uba yayi uwa. In kana da kuɗi yanzu sai kai uba nan take. Ya zo ya ce yana neman aure, aka samu dattijo, aka ba su 50,000, aka ce su je su ce danginsa ne su. Suka ji ai wannan da babansa da babana haka suke. Mala aka dinga wa amarya murna, ta yi sa'an miji. Kawai sai ga motar abin nan, motar police guda biyu ta zo, an tsare gidan, aka fito da kowa a gidan, aka samu ankwa har amaryar. Su waɗanda aka kama suka faɗi cewa shugabansu yana gari kaza, yana unguwa kaza, shi yake musu agent, in sun kamo sun kashe mutane sun ɗebo shanunsu, shi yake zuwa ya siyar a bashi nasa ko ya bashi nasu, ya basu nasu. To shi yasa wannan tsarin na cewa a san duk wanda yake unguwa, a san duk wanda zai kama haya da duk wanda zai sai kanti, kai wani gurin har fili ma da gida in zaka siya, mutanen unguwa suna da haƙƙi su san wanda zai zauna. Domin wannan ne zai sa mugayen mutane ba za su dinga raɓewa a cikin mutanen kirki ba. Kai hatta masu gadin nan da muke ɗiba da masu ban ruwa, ya kamata mu san daga ina suke. Yanzu wani da aka yi maki kidnapping ɗansa, aka kashe ɗan, da mai gadinsa da yaron gidan da yake almajirci a gidan aka haɗa. Nan Alhaji Ibrahim Little nan da aka harbe shi, da mai gadin gidansa aka haɗa. Shi ya faɗi cewa sun shigo da kuɗi a mota. Barayin kuma da suka wuce suka ina kuɗin. So in za ka ɗauki mai gadi, za ka ɗauki direba, za ka ɗauki mai shara, za ka ɗauki mai kaza, ka san ma daga ina yake. Ba arha kuɗin za ka duba ba, ba aikin da zai ma ba, daga ina yake, saboda ya ga sirrinka, ya san lokacin da ka fita zai waya ya ce Alhaji ya fita lokaci kaza, ko ya ga an shigo da jaka ka fito daga ita daga mota, ya waya cewa Alhaji ya shigo da kaza. To duk waɗannan abubuwan, security rayuwarmu ma ya kamata mu duba irin waɗannan abubuwa, saboda duk waɗannan maƙotanmu ne. Sannan kuma in muka ɗauki irin waɗannan mutanen, mu dinga ba su haƙƙinsu. Wasu za ka zauna ka ga yana da mai gadi, kuɗin da yake bashi bai wuce 15,000, amma sai a yi wata 3 bai samu ba. Yanzu wannan wani mugu ya zo ya bashi 50,000 ya ce faɗin da kake, ba zai faɗa ba. Wani za ga ya ɗauki masu wanki, amma ɗan haƙƙin nan nasu gashi yana da kuɗin, ko ya manta, ko kuma ba a tuna masa ba, ko kuma ma bai bayar ba. Sai ka ga ƙananan ma'aikata da suke ƙarƙashin mu suna kuka da mu. Duk irin waɗannan abubuwan sai mutum ya duba su. Hatta irin tsofaffin da muke kawowa suke yi mana wanke-wanke da aiki a cikin gida, sai mun tantance, kuma sai mun duba irin yanayin ma yadda iyalanmu suke rayuwa da su, don wani fusata shi ake ma ya je da wani matakin. Idan ka kawo tsohuwa wacce ka san ta yi sa'ar babarka kuma tana wanke-wanke a gidanka, me ya kamata 'ya'yanka su mai da ita? Uwa. Dan tana wanke-wanke, sana'a take, ba kaskantacciya ba ce. Ya kamata duk 'ya'yanka in suka taya da safe su je su gaishe ta. Dan tana wanke-wanke, ba ta da arziki, ta zo gidanka tana yi, ba yana nufin kaskantacciya ba ce. Sai ka ce an ka kai waɗannan uwa ce, wannan uwa ce, kowa ya dinga gaishe ta, tana samun albarka, ba san daga ina take ba. To duk irin waɗannan mu'amalar ita ce muke buƙata mu gyaggyara. Idan makotaka ta gyaru, gida ya gyaru, matarka ba ta kuka da kai, tana samun haƙƙinta. Iyayenka ba sa kuka da kai, suna samun haƙƙinsu. ‘Ya'yanka suna samun haƙƙinsu, maƙota suna samun haƙƙinsu, ‘yan uwa da dangi da abokan arziki da abokai da wajen aiki. Waɗanda ba musulmi ba, zai iya zama nan Kirista ne, nan kuma ba maguje ne, nan ba Yahude ne, maƙotanka dole ka zauna da su kuma kai musu haƙƙi na musulunci. Sai ba Yahudan nan ya samu ci gaba wajen aikinsa, musulunci ya da kai sallama ka je ka taya shi murna da ci gaban nan. Sai Kiristan nan ya samu aiki, ko aka yi masa haihuwa, ko aka yi masa mutuwa. In an yi mutuwa, Ba a cewa Allah ji kan wanda ya mutu in ba musulmi ba ne, amma ana iya cewa Allah sa can tafi nan. Kuka ce ashe madan ta rasu, eh to sorry fa, sorry, sorry, eh sorry, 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 sorry madan, sorry, sorry. Ka gani? Zai ji daɗin wannan sorin da kai masa. Ai Annabi ya je duba Bayahude makocinsa da ba shi da lafiya. Bayahude ne yake shiga gidan Annabi yake aiki. Aka ce bai da lafiya, Annabi ya ce sahabbai mu je a duba shi. Bayahudan ya ga Annabi a ƙofar gidansa, me ka ƙofar gidana? Ce ɗanka ne bai da lafiya, na zo duba shi da sahabbai. Suka shiga suka yi dubiya, yaro ya ji daɗi, har Annabi ya tallata masa musulunci, uban ya amince masa ya musulunta saboda kyakkyawan makotaka. An yi wani abu a ƙasar Andalus. Shugaban zamanin sai bayan rasuwar Abdurrahman Dakhil wanda ya kafa daular Andalus, sai ɗansa Hisham ya gaji gwamnati a hannunsa. Da Hisham ya gaji gwamnati, da yake yaro ne, kawai sai ya ce a buɗe gidajen karuwai, a buɗe gidajen giya, a dawo da fasikanci. Sai malamai suka yi ƙungiya, suka hau mumbari suka dinga caccakarsa. Sai ce duk abu malaman nan a kama su, a kashe wasu, a ɗaura wasu, a kori wasu. Ta wani malami ana kiransa Ɗalutu bin Abdul Jabbar, babban malami ne na mazhaban Malikiya. Da ya ji ana kama malamai ana ɗaurewa, to maƙocinsa ba Yahude ne, sai faɗa gidan ba Yahudan. Ya ce ba Yahudan, ina son mafaka a gidanka. Ya ce malam shiga ɗakin nan, komai akwai a ciki. Sai da ya shekara a gidan ba Yahudan nan, har sai da abin ya lafa. Sai ya ce wa ba Yahudan, kai zan fita, na gaji da zaman ɗaki haka. Ya ce malam, har ƙarshen rayuwarka zan ci gaba da ɗaukar nauyinka, kuma har abada wani ba zai ji sirrinmu ba. Da cinka da shanka da suturarka da kayan da za ka yi rubutun littattafanka duk zan kawo ma. Kakka fita yanzu a je a kashe ka malam. Ya ce a'a, ai wazirin da shi sarkin ya naɗa almajiri na ne, a guri na ya karatun Ƙur'ani da fiƙihu. Zan je in same shi, ya je ya ba wa shi wannan sarkin haƙuri, a bannin je in ci gaba da karantarwa ta. Ya ce to shikenan malam, tunda ka matsa je ka. Ya je gidan wazirin da daddare, ya sallama, waziri ya fita, malam ina kake duk tsawon wannan lokaci? Ya ce wallahi ni ba gudu ne ba, gidan wani ba Yahudiya makwaci na shige, mutumin kirki, duk tsawon shekaran nan da baku ganni ba ina cikin gidansa, da ci na da sha na da sutura ta da komai yana wuyansa. To sai na ga kai yanzu ka samu babban mukami a wannan gwamnatin, kuma kai almajiri na ne, shine na biyo ta hannunka ka sulhunta mu da wannan sarkin da ya fushi da ni. Sai ce ba komai malam, yi zaman ka. Yana zuwa wajen sarkin sai ya ce na zo maka da albishir. Ce me ya faru? Ya ce mugun malamin nan, munafiki mara mutuncin nan, na kamo, na same shi arha, don haka sai abin da kace a yi da shi. Ya fushi, ya fushi, ya fushi, ya ce je ka zo da shi. Ya zo ya ce malam bismillah. Ana shiga sai sarkin da ya fara shan kunu yana ɓata rai, ya fara zagin malamin. Sai malamin ya shiru. Sai da ya gama ya ce to bari in gaya maka wani abu ranka ya daɗe. Duk abin da na faɗa maka ba ra'ayina ba ne, ba fahimta ta bace. Allah ne ya ce mu yi muku wa'azi, mu gaya muku abu mai kyau ku yi, in kun yi mummuna mu yi muku wa'azi. Kuma abin da ne maka ɗin nan ba na yi ne don buƙata ta ba, don Allah ne. Kai kuma yanzu kai abin da ka ga dama, Allah yana kallon ka. Sai jikin sarkin ya mutu, ya yi sanyi. Ya ce to malam ina kake duk wannan neman da aka ta yi? Ya ce wallahi ina da makoci ne ba Yahudi, shi ne ya sa ni a gidansa yau shekara ta ɗaya a cikin gidan yana mun komai. Ya ce to sai na gaji, sai na ga a cikin waziranka na kusa da kai akwai almajirina wanda ni na koya masa Ƙur'ani da ilimi, shi ne na je na ce ya zo ya lallashe ka ya baka haƙuri in je in ci gaba da karatuna. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce waziri, to ai ba haka ya ce min ba, shi yanzu ya zo min ne da kai a kashe ka, ya zo ya ziga ni ne akan ɗau mataki a kanka. Ya ce yanzu kai ba Yahuda ya girmama malam, ya mutunta malam, ya riƙe malam shekara guda, ba addinin su ɗaya ba, ba ƙabilar su ɗaya ba, amma kai da malam ya ba karatu da kai za a haɗa ka baki a cuce shi. Ya ce to na cire ka daga wazirci, sannan duk dukiyar da ka mallaka na ƙwace ta, sannan kakka kuskura fuskata ta ƙara ganin fuskarka har ƙarshen rayuwarka, har ƙarshen rayuwata. Duk sanda muka yi ido huɗu, duk inda ka gana ta hoto ka ɓuya, in ka bari muka yi ido huɗu to a baka ranka.
Ce kai ko malam, a koma a je a ci gaba da karatu, a gayyato min ba Yahudan nan. Yace nawa kake biya haraji? Yace kaza. Ce an ɗauke maka haraji, daga yau ba za ka ƙara biyan haraji ba. Yace shi kuma tunda aka masa haka, shi kuma zai musulunta, sai ya shiga addinin musulunci. To kun ga wata ran sai makocinka wanda ba musulmi ba ya maka abin arzikin da wani musulmi ma da kake gani ba zai maka ba. An ba da kisa wani da matarsa ta haihu, aka nemi ragon suna aka rasa. Yana da wani makocinsa, John ne ko Peter, kai Peter, sai ka bashi rago. Aka je aka yi suna, da aka zo sai ya ce a sa ɗan suna Peter. Mutane suka yi cakansa, yaya Peter? Ya ce a Peter abu biye min, da aka kai mata asibiti ya bani kuɗi, sannan da aka zo suna ya bani rago, a sa Peter. To saboda haka jama'a, harkar makotaka kuma annabi har neman tsari yake da cewa kada Allah ka haɗa ni da makoci mummuna. Yana lamna uzubika min jarus su'i fi daril muqama, ka raba ni da mugun makoci, kada mu yi makotaka da shi a nan duniya. Kuma annabi ya ce cikin rigingimun da za a fara warwarewa, rigimar da ta shiga tsakanin makoci da makoci. To nan za mu tsaya ba don abin ya zo ƙarshe ba, sai don wato mahimman abubuwa da kuma bayar da lokaci. Muna fata Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaka, Allah ya ba mu ikon kula da haƙoƙin maƙotanmu, Allah ya ba mu kyakkyawan maƙotaka da kyakkyawan zamantakewa da kyakkyawan rayuwa da kyakkyawan mutuwa da kyakkyawan makoma. Abinda muka faɗa daidai ya zama daidai, Allah ya karɓa mana. Inda aka samu kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum.
Alhamdulillah, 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 bi ni'matihi tatimmu salihat. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a cikin karatun da malam yayi, ya sanya masa shi a cikin kyawawan ayyukansa, ya saka masa da mafificin gida, shine aljannan firdausi. Mu ma da muka halicci wannan karatu, Allah ya mana albarka, Allah ya mana albarka a cikin kunnuwanmu, Allah kuma ya mana albarka a cikin ababen da muka ji, Allah kuma ya ba mu ikon aikata abin da malam ya karantar da mu wanda zai zama tsira gare mu duniya da lahira. A madadin karatun da malam ya gabatar na haƙoƙi na makwabci, za mu ba da dama idan akwai tambayoyi a cikin karatu kafin a rufe karatu. Za mu ba da dama in akwai tambaya ɗaya ko biyu sai a gabatar da shi saboda maudu'in da malam ya tattauna a kai. In kuma babu, insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu rufe karatu. Babu? Mun fi son rubutacce. Wa alaikum salam.
Inda alaka da maudu'in ai.
Eh, yana da alaka da abin da aka yi? Na'am.
To idan kana kunna janareta ƙararsa yana damun makota, to ka nemi izininsu. Ka ce kun ga sana'ata tana zama sai an kunna inji, kuma injin nan yana da ƙara, kuma wutarsa ba za ta isa in baku ba. Tunda kuna jin ƙarar, dama sana'a kaza ake, in irin wannan naku ya tashi ko za a yi muku kyauta ko za a rage muku. Kamar misali niƙa kake, duk wanda yake jiyo ƙara wanda yake jikin katangar wannan gurin sai a ce shi niƙansa kyauta, za ka ji ya daina kukan ƙarar domin yana amfanuwa da ƙarar. Yauwa, so da haka idan ba za ka iya ba su haske ba saboda ya yi yawa, to su amfana da abin da zai mantar da su wannan ƙarar. Ko ka dinga misali cewa wuta ka ɗan biya musu ko wani fasin abin nan ne a ciki, ko kuma ɗan wani abu dai da suke buƙata wanda za su ji sanyi a ransu. Shi ɗan adam ba a so kai masa abin da baya jin daɗi ko baka kyautata masa.
Wasu mutanen ai suna shan ƙarar a unguwannin da babu wutar, amma saboda suna amfana da mai musu ƙarar ba sa kukan ƙarar. Ka kai wa mutum tuwo don ya ji ƙara sai me? Ka ci kama cikinsa da tuwo, ko ya ji ƙara bacci zai yi. Amma ba tuwo, ga ƙara, ga rashin tuwo, ga rashin kyautata, to in ya tashi har ƙara sai sa a ciki. Ya ce ai daga cikin sharrinsa ma ƙara da take damun ma unguwan nan. To saboda haka kai ƙoƙarin yi musu wani alheri da za su mantar da su wannan ƙarar. In kai haka to ka kyautata.
Akwai wani anan da yake magana.
Salam. Sallallahu alaihi wasallam. Eh, aka yi shaida.
Sai kasance a halin da muke ciki a yanzu, za ka ga anguwa mutum yana cutar da mutane, amma bayan ya rasu in aka taho da shi ko bayan an kai shi ma haka, sai ga ana magana, sai a riƙa faɗa abin da ba hakan yake ba. In ka ce ba haka bane, sai a ce aka yi shiru, sai ka kuma kai abin da ba ka tabbatar ba haka yake ba a rayuwar shi, sai a ce baki faɗa ko saboda ya riga ya mutu.
To ai kaga sahabbai ne, su sahabbai suna faɗan alheri ne. In kaga in sun faɗi sharri to sharrin akai, in sun faɗi alheri alherin akai. Yanzu mu zamani ne na da yaban da sukan mafi yawa na son zuciya ne mafi yawa. Sai ga mutum yana yabanka, an ce akwai wani ana wani taro ne dinga faɗa abin da wani shugaba zai taɓa cika, amma malamin na ya ƙarya, ka yi wasu abubuwa da yake faɗa, wallahi ni ko ma hanyar yin su ban taɓa ba, amma da ya taimaka mana. To irin wannan ake gudu, ka zo baka san mutum ba, baka san ɗabi'arsa, baka san halinsa, baka san me yake wa al'umma, baka san matansa me suke faɗa a kansa ba, ‘ya'yansa, maƙotansa, iyayensa, ‘yan uwansa, shugabanninsa na sama da shi, na ƙasa da shi, maƙotansa masu masa aiki. Kawai ka zo a rana ɗaya kun haɗu da shi, kawai sai ka ce wannan duk duniya ba mai kirkinsa. To kaga matarsa sai ta la'ance ka, ‘ya'yansa su la'ance ka, maƙota su la'ance ka. So da haka ba a ba da shaidan mutum daga haɗuwa rana ɗaya kawai. To haka nan yanzu sukan ma, wani sukan na siyarwa ne. Sukan yanzu an daina yin sa na gaskiya. Yanzu akwai wani shiri da ake yi a Kano na 'yan siyasa. Za ga mutum ya shiga yana kuka, wane ya cuce mu, wato ya ci taliyar ƙarshe, wannan ya kamata ya tafi. Sai ka duba ka ga 5,000 ne, a 5,000 yake wannan abu. Abin da ya faru wata rana na je Freedom, so ne ce min malam na ga program, sai ce malam zo ka ga mutanenka. Sai na je na tarar da NAPP da NAPC da NPDP da 'yan wane ne suna mitin. Su masu shiga rediyon suna yin mitin, kai taɓo min nawa, kai ma taɓo min nawa, shiga rediyo ka soki ɓangaren mu za mu samu wani abu, kai ma zan shiga in soki ɓangaren ku, sai ka karɓo wani abu sai ka bani ka ba rediyo. Da ido na ga wannan. Za ka ga mutum zai yi ta bala'i, ya ta hakuka, wani sai ya yi, amma kukan na siyarwa ne. Wani zai yi yabo, yaban na siyarwa ne. Wani zai yi suka, sukar ta siyarwa ce. So da haka kaga irin waɗannan ba za a karɓi yabo ko suka daga gurinsu ba, domin ba na gaskiya ba ne. Sukan ba na gyara ba ne, yabon ba na gaskiya ba ne. Saboda haka in an faɗi sharri a kanka, ya Allah ba zai rubuta maka sharrin da wani ya faɗa a kanka ba. Bal Hassan ma ya ƙara maka lada ne da ya maka sharri bayan mutuwarka. Shi yasa aka ce in baka san alherin mutum ba, in ya mutu kai shiru, domin kakkai masa sharri kuma ba ka da hanyar da za ka je ka ba shi haƙuri. Ka yi wa gawarsa sharri kuma shi ya mutu, wannan haƙƙin kuma ba mai yafe shi sai shi. To shi yasa a kiyaye baki bayan mutuwar mutum. Wasu unguwannin ma, kai ba mu kaɗai musulmi ba, wani unguwan ma kiristoci ne za zo su sa kiɗa, su dinga tumbura kiɗa sai gari ya waye. Wani ko makoci ne zai kunna waƙa, ya sa waƙan nan ya ta yi, jama'a ya dame su. Wani ma event ɗin nan ya buɗe a unguwar, za a zo duk sanda ake biki a dinga tuma. Mutanen unguwar ne suka ka ƙara, muka ce lalle sai dama a cikin dokar sai maƙotan sun amince, kuma babu masallaci a kusa, babu coci a kusa, babu asibiti a kusa, babu makaranta a kusa, sai kuma an samu makota da duk kiɗan nan zai kai musu sun amince. Muka ce kawo mana wannan takardar da aka yi agreement da mutanen unguwa suka amince, babu. Muka ce saboda haka duk da an baka lasin na yi, to baka cika sharaɗi na biyu ba. Su ma da suka baka lasin ɗin ta haure aka baka, bai kamata lasin ɗin ya fito ba sai ka zo da wannan takardar daga Hisba, daga censorship board, daga mutanen unguwa.
Daga fire brigade, daga waye, takardu wajen biyar ake buƙata kafin a baka lasin din. So da haka lasin din ba mu soke shi ba, amma ba mu yarda da shi ba. Haka dole aka tashi wannan. Wani ya ce, wai ya ce ai ya kama haya ne gurin ya kashe 500,000. Wani ya ce ga 600,000 kawai a mu mai bacci. 500 ka kashe, to ga riba 600. Ya ce a tashi daga nan unguwa ka je wata unguwa ka yi. To irin waɗannan abubuwa suna nan da za a bubbuɗe sa unguwanni, dole sai an tuntuɓi mutanen unguwa. Duk abin da zai cutar da mutane ko abu mai wari. Yanzu kama akwai wani dagwalo da yake fitowa daga wata unguwa sharaɗa yake shiga wata unguwa, yana haɗewa da ruwan kwata, sai wari ya damu mutane. Kamfanin fata ne suka kawo ƙara, dole aka je aka taka musu birki. Dagwalo tara shi za ku yi a rami, ku sa motoci su kwashe, amma kai ya bi cikin kwatocin unguwar mutane. Akwai chemical, wani yaron zai iya lasar ƙasa ko ya ci kwatar ya mutu. Don me za ku saki chemical yana yawo a cikin unguwanni? To duk irin waɗannan masana'antu suna da irin wannan, makarantu suna da irin wannan. Duk abin da za a buɗe wanda wani zai cutu, makota za su yi kuka da shi, ya kamata a nemi hukumar da ta ke da haƙƙi akan wannan a sanar da ita don a kare haƙƙin makotaka. An gama tambaya. Ya haƙuri, ya haƙuri, doka ce.
To, a madadin kwamitin masallacin Almanar wanda suke gudanar da wannan muhadara a cikin wannan masallaci mai albarka, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya albarkaci zuriyansu, Allah kuma ya haɓaka dukiyarsu. ‘Yan uwa da suka halarci wannan wuri, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Malam kuma da ya yi tafiya bai samu halartar wannan karatu ba, Allah ya dawo da shi lafiya, Allah kuma ya ba shi lafiya don kwanaki kwana biyun nan ya yi rashin lafiya, ya sa ya zama kafara a gare sa. Mu kuma da muka halarci wannan karatu ga baki ɗayanmu, Allah ya ba mu ikon aiwatar da abin da muka ji, ya zama hujja gare mu wajen shiga aljanna, kada ya zama hujja a kanmu wanda zai iya sa mu shiga cikin wuta. Shugabannin da Allah ya azurta mu a cikin wannan ƙasa tamu, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su ikon yi abin da zai amfani mu duniya da lahira. Mu kuma Allah ya ba mu ikon yi musu biyayya akan abin da bai saba wa dokar Allah ba. Duk abin da zai zama alkhairi gare mu da addininmu da ƙasanmu, Allah ya ba su ikon aiwatar da shi a gare mu, kuma Allah ya sa muna daga cikin waɗanda za su amfana da shi, da mu da zuriyarmu gabaki ɗaya. Kuma Allah ya haɗa mu a cikin aljannan Firdausi kamar yadda ya haɗa fuskokinmu a wannan wuri mai tarin albarka. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.
Akwai kwamitin iftar da ake na Almanar ko asusu a buɗe ne.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.